Dibino suna ɗanye, kai kana da ɗanyen dibino, wannan yana da bushashe, shi yana son ya amfana da ɗanyen dibino, amma ba ya da su. Kai kuma kana da busasshen dibino, ba ka damu da bukatar sa yanzu ba ne, ko kuma bukatar busasshe kake da shi, to shi zai iya baka ɗanye don ka amfana da shi a yanzu, shi kuma ka ba shi busasshe don ya yi bukatarsa a yanzu.
Zeron nan ina ga sun Kodi.
Shi ne ma'ana a kwatanta a dubi abin da bishiya ta ɗauka, sai idan an ciro su, an tara su sun bushe, za su yi sa'a guda, ko kuma za su yi kwando kaza, ko wusuƙi kaza. Shari'a tana aiki da wannan. Akwai kuma wanda ake kiransu alƙafa. Alƙafa su ne masanan kamanni, wanda suka san zanen yatsun mutane da zanen jikinsu da gashin jikinsu da launin fatansu. Idan ɗa ne aka yi musu a kai, to ɗan na waye? Misali, mace ce mijinta ya sake ta, da ta yi idda ta gama, ta auri wani, sai aka haifi ɗa a cikin wata 6 daidai, ko wata 6 ba kaɗan, ba kwana 3 ko 4. To sai mijin farko yake cewa ai ɗan nasa ne, zai yiwu ta tafi da ciki. Wannan kuma yake cewa ba ta zo da ciki ba, wannan ɗan nasa ne. To za a nemi ƙafa, sai a rufe mazajen biyu, sai a sa ɗan tsakaninsu, a rufe jikinsu, a bar ƙafafu kaɗai. Idan suka zo suka kalli ƙafar wannan da wannan da yaro, sai su ce wannan ƙafar ita ta haifi wannan yaro. Idan ko an bi wasu hanyoyi, sai a tabbatar haka yake. To nan ma shari'a ta yarda da shi. Aiki ne da basira. Aiki da basira ta tsarin karantar da Islam a cikin shari'a ta Musulunci ana amfani da shi. Amma ba a yin sa ba cikin shari'a da ilimi na addini ba. Don haka ba a cewa shari'a ko addini ba hankali ba ne, a'a, addini hankali ne. Akwai inda ake amfani da hankali, akan yi abu don hankali ya gamsu da shi. Ba komi addini zai yanka wanda hankulan masu bauta da addinin ba sa gamsuwa da shi ba. Kowane abu in an faɗi hikimar yinsa, sai hankali ya kama, don hankalin daban-daban ne ai. Ba za a ce addini ba hankali ba ne, a'a, hankali daban-daban ne ai. Tunda aka yadda ijtihadi, ijtihadi duk daga cikin sikelin hankali yake fitowa. Shi ne maganan kardaso kenan. To sai aka ce ba, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan bayani, ya ce wa ja'alu, su kafurai sun sanya wa lillahi Allah. Me suka sanya masa? Nasiban, wani kaso. Sun sanya wa Allah wani kaso na rabonsa, mimma zara'a, daga cikin abin da ya halitta. Shi ne ya halicci abin gaba ɗaya, nasa ne, amma su suka raba, suka ce ga kasonsa a ciki. Min alharsi, daga cikin kayan noma, wal an'ami, da kayan kiwo na dabbobi. Yusarrifunahu ila dhaifani, wannan kaso na Allah suna jujjuya shi wajen baƙi, wal masakini, da miskinai. Wali shuraka'ihim nasiban, sun sanya wa gumakansu ma kaso nasa. Yusarrifunahu Ila sadanatiha, suna bayar da shi ta ɓangaren masu kula da gumakan. Kamar sadanatu, masu kula da ɗakin Ka'aba ana kiransu sadanatul harami, su kuma waɗanda ana kiran sadanatul asnami. Faƙalu, sai suka ce, haza lillahi, wannan kaso na Allah ne, biza'amihim, a wajen zatonsu da kuma rayawansu, bilfati za'mihim, wa quriya bidammi, a wata kira sai a ce haza bi zu'mihim, wa haza li shuraka'ina, wannan kuma na gumakanmu ne. Sun kasa abun biyu, kashi ɗaya na Allah ne, ɗaya kuma na gumaka. Fakanu iza sakada fi nasibillahi shay'un, sun kasance idan wani abu ya faɗo daga cikin rabon Allah, to min nasibiha, daga cikin rabo na ɓangaren dabbobin ko kuma kayan noma, iltagaduhu, sai su zinto shi su ɗauka. Aw sagada fi nasibiha shay'un min nasibihi, idan kuma wani abu ya fado daga rabon gumakansu, tarakuhu, sai su bari. Wa sai su ce, inna Allaha, a nasibi na Allah, wancan na gumaka shine suke ɗauka su bai gumaka, na Allah kuma sai su bari. Sai su ce Allah mawadaci ne ga wannan abin da ya faɗon nan, ko ba tattara shi aka sarrafa shi ta yadda Allah yake so ba ma, ba wani abu. Allah ganiyi ne ga irin waɗannan, amma gumaka su ba ganiyai ba ne. Duk inda rabonsu ya taso za a tsinta a tattara a kai musu. Fama kana li shuraka'ihim, abin da yake na gumakansu ne, fala yasilu ila Allah, ba zai kai wajen Allah ba, ba kai wa Allah. Ai li jihatihi, ba mai da shi ɓangaren Allah, a ba da shi sadaka ko kuma sadar da zumunci na dangi, a ba da shi ta ɓangaren don ya zamo ya yi aikin Allah wanda ke daidai da addinin da musulunci ya karantar, wanda suke musu da shi. Wa ma kana lillahi, abinda kuma ya zamo rabo ne na Allah, fa huwa yasilu ila shuraka'ihim, shi za kai shi ga gumakansu. Yaj'alunahu li gumakansu wa fi masalihiha, suna amfana da wannan abin a cikin maslahohin gyara gumakan, yadda za a ƙara inganta gumakan sai su sarrafa wannan abun a ciki. Amma abin da ya shafi na Allah ba sa sarrafa shi ta yadda zai inganta bautawa Allah. Sa'a ma kanu ya amalun ya kumun, hukuncin da suke akan wannan ya munana, bai zama hukunci mai kyau ba. Idan da gaske ne, to kowanne ne sai a ba da shi ga haƙƙinsa. Na fata an gane. Ma'ana dai sun nuna kason Allah yana amfanin gumaka, amma kason gumaka baya amfanin Allah. Shine sai mai.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم. زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Wa kazalika kama zuyyina lahum ma zukira, kamar yadda aka kayata musu abin da aka ambata nan a sama, suka yanke hukuncin da ba adalci a ciki, to hakan nan shuraka'ul Shuraka'uhum, abokan tarayyansu, minal jinni, na aljani. Hakan nan suka zayyana wa, zayyana likasirin, suka ƙayata masu yawa, katla auladihim, kashe jajansu. Yadda aka zayyana wancan, haka kuma aljani suka zayyana wa masu bauta musu kashe jajansu, bilwadi, da bunnewa, a toni rami a binne ya ɗan da rai. Wa huwa dafnul inasi bil hayati, a binne ƴan mata da rayuwarsu, makafatal faqri, don gudun talauci, kada su rasa abin da za su ciyar da su. Shine mana abin da suke nufi kenan. Na'am. Ta shine wal ailati, da gudun aibantuwa, kar su ta auri wani kaskantacce a je ta wulakanta ta, a ce danginsu sun lalace, ga wane ma ya auri su yana wulakanta ta. To duka yana cikin illoli da suke tunani suke kashe ‘ya'yansu. Amma aljani ne suka zayyana musu wannan, wanda suka yi imani da su. Wasabi, ko gudun kada kawo yaƙi ya kama su, a jiya bautar da ‘ya'yansu mata. Wabin nahari lizzukuri, suka zayyana musu yankan ‘ya'ya maza, a musu yanka irin na raƙumi, shine soka. Fakanar rajulu ya halifu, mutum yakan yi rantsuwa, la'in wulida lahu kaza min shi biyar misali, ko jaja bakwai ko uku, sai ya rantse layan haranna ahadahum, zai yanka ɗayansu, wato zai yanka ɗayansu ya sadaka da shi. Wato ya yi bauta, shi ma ya yi rantsuwa a cikin jajensa, ya yi rantsuwa in an haifa masa kaza to zai yanka ɗaya. To sai ɗayan ya dace da ana ce Abdullahi ne ko? Baban Annabi, ya dace da shi. Amma an ce ya fanshe shi da raƙumi 100. Da ya girma, da ya kai lokacin da yake tunanin yanka shi ɗin, da kuma darajar da Allah ya saka masa zai haifi Annabi, sai Allah ya karya zuciyarsa, ya karaya. Masu masuka kan rashin cika alkawarin bakance ma, su ma aka karyar da su, sai suka manta da wannan. Sai ya ba da raƙuma 100 a yanka a madadinsa. Ne birrafi, sai shi shuraka'u shine fa'ilu zayyana. Wa fi qira'atin bi bina'ihi lil maf'uli zuyyina, can zayyana, nan kuma zuyyina. Wa rafi katala, katala kuma sai a masa rufu'a, ba katulu ba, sai a masa fata. Karanta mana shi alarama. Wa nasbil auladi bi aulad kuma ka shuraka'i kuma karanta mana shi.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم.
Awa shine wannan da muka fassara. Sai ɗayan fa.
قتل أو وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم.
Yayi wa raf'i katla shine muka karanta. Eh, shine a mai da shi rufa. Eh, katlun ya koma katlu. Wa nasbil auladi yi aiwa auladu kuma nasaba da katlu din. Eh, yaqtulul aulada zai zama mudari ko ba dunkulalle kamar yadda ya zo ba. Na yi ta duba shi Amma dai ai ga ƙasa nan, ai ya dan yi bayani takaitacce.
Zuyyina qatlu.
Ya yi bayani.
Qatla.
Ya yi bayani ai. Qara'a Ibnu Amir shine ko? Bilammi zai.
Wa kasri ya.
Wa kasri ya zuyyina. Wa bi raf'i qatlu. Wa bin nasbi auladahum. Sannan bi kasri hamzati shurakaihim. Wa qara'a al-baquna bi fathi zai wal ya'i zayyana wa nasbi qatala wa khafdi auladi wa raf'i shuraka'uhum. Shine ya kamata alarama a fito, a zauna a fito da shi, kowanne ne a karanta shi, a rubuta shi, kowane kowace kira'a ne. Na'am. Sai me? Liyurduhum ko gaba ne?
شركاء بإضافته، وفي الفصل بين المضاف والمضاف إليه بالمفعول ولا يضر.
Yawwa. Wa fihi al-faslu bayna al-mudafi wal mudafi ilayhi. Wato an raba tsakanin mudafun da mudafun ilayhi da maf'ul. Shi kuma yin haka wala yadurru, ba zai cutar ba. Wajen qatla auladi kenan, yanzu ma za a fitar da shi dala-dala, kar ya cinye mana ƴan mintotinmu. Sun yi wannan fa liyurduhum, don su halakar da su. Waliyalbisu alaihim dinahum, don su rikita musu addininsu. Walau sha Allahu ma fa'aluhu, da Allah ya so, da ba su aikata wannan ba, ba sun tilasta Allah ne suka yi shi ba ne, da mashiyar Allah suka yi shi. Wa yaqulu innahum fa'alu zalika bi mashi'atillahi, su kansu suna cewa sun yi haka ɗin, sun zayyana musu wannan abin umarni ne na Allah. To, idan aljani sun ce sun zayyana wa mutane su kashe ‘ya'yansu, amma umarni ne na Allah. To, in haka ɗin ne, wa huwa qawlu haqqin, to magana ce ta gaskiya, amma urida bihil baɗilu, ana nufin ƙarya da ɓarna da ita. Wato gaskiya ce a haƙiƙa, amma kuma ana son a tabbatar da ƙarya ne da ita. Allah bai ce musu su yi ba, sai suka ce Allah ne ya ba su umarni su yi. To kaga idan Allah ne ya ba su umarni su yi, ba su da laifi, abin da kuma suka yi din ba laifi ba ne, wanda suka umurta kuma sun yi bauta wacce take daidai. Su kuma na sun barantar da kansu a duniya, ba ƙirƙiro abu suka yi da gangan ba ne, a'a, da nufin Allah suka yi. To sai ya zama ba haka ba ne. Wato sun nuna mutane haka ne, alhali ba haka ba ne. Sun yi haka ne liyasudduhum anit tafakkuri, don su tsare su gabarin tunani, bi anna zalika dalalun, cewa yin haka din bata ne. Dan ce maka wato da yardan Allah aka yi, ba za ka yi tunanin cewa akwai bata a ciki, sai ka zauna kawai kai ta bauta. Saboda haka fazarhum, ka yi watsi da su, wa ma yaftarun, da abin da suke kirkirowa wanda ba haka yake ba, kuma suna neman su tabbatar da shi, su jingine shi ga Allah. An fahimci abin da ake nufi a nan? Na'am.
Wannan ayan.
Na'am.
Ibn Amir.
Na'am.
Yadda ya karanta.
Na'am.
Shine.
A ban da nawa kan ka bar shi ba lokacin sa ba ne.
Kawai kira'an ne.
A'a, duka bari sai mun zo fidda wancan. Nan ba mun zauna don nahu ba ne a nan. Muna so a gano wasu hukunce-hukunce ne na addini. Ba komi. Ai muna so mu zauna irin su mu yi su. Fito da su, in ma za mu ɗabbaka mu raba mutane sai mu yi don su amfana. Na'am. Sai me? Wa min abadilihim allati iktara'uha wattaba'uha shine.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه.
Na'am.
سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Maganar baya dai an gama da ita, wannan kuma jimla ce sabuwa, ba ta da alaƙa da wancan, amma suna kama da juna. To, waƙalu suka ce a cikin ɓarnace-ɓarnace da suke ƙirƙirowa suke bi, sun ce hazihi taksimul an'ami, karkasa dabbobin ni'ima, wa taksisu kulli qismin bi hukmin, da keɓance kowane kaso, kowane kashi da kuma da hukuncinsa daban. Sun ce wannan abin wato shari'a ne shi ma. Saboda haka hazihi an'amun, waɗannan dabbobi, wa harsun, da kuma kayan gona, hijiran, an haramta su, ba kowa da kowa aka halatta masa su ba ne. La yad'amuha illa man nasha'u, ba wanda aka halatta wa shin su sai wanda muka ga dama, muka ga ya dace. Min kadamatil ausani, daga cikin masu yi wa gumaka hidima, wanga irihim ko waninsu, minar rijali wan nisa'i, daga cikin maza da mata. Idan mun ga dacewan mutum ya amfana da su, to sai ya amfana. Idan mun ga bai dace ba, sai mu hana shi. Bizamihim illa man nasha'u din kenan. Bizami a zatonsu, sun ɗauka akwai yaddan Allah a ciki, akwai wani dalili, ko kuma cewansu illa man nasha'un nan, wato za su so ne da izinin Ubangiji. Ai la hujjata lahum fihi, ba su da wani dalili a wajen wannan kaso da suka yi da kuma hukunci wanda ya bambanta. Wa an'amun hurrimat zuhuruha, wasu dabbobin kuma a cikinsu an haramta hawan gadon bayansu, kasawa'ibi wal hawami, su ba ko ba a hawansu, da an haife su sake suke yi su yi ta yawon su haka kawai, ba amfanin komi da su. Wa an'amun la yazkuru smallahi alaiha, wasu dabbobin kuma idan an zo yankansu ba za a ambaci sunan Allah ba, bal yazkuruna isma asnamihim, sai dai su ambaci sunan gumakansu kawai. Wa nasabu zalika ila Allah, sun ce wannan ma Allah ne ya ce ayi haka ɗin, iftira'an alaihi, don ƙaga ƙarya ga Allah. Sayajzihim bima kanu yaftarun, sai Allah ya ce sannu za mu saka musu da abin da suka aikata suka jingine wa Allah. Ta ƙaryar ce aka girgiro wasu hukunce-hukunce aka baiwa wasu su bi wannan su bauta wa Allah da shi. Na'am.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء.
Na'am.
سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
وقالوا ما في بلون هذه الأنعام, abin da yake cikunan waɗannan dabbobi wanda yake ba a haife shi ba, wanda aka haramta cin naman su ga wasu ko kuma ga kowa ma, su ne sawa'ib da baha'ir. Da abin da yake cikunan su in sun yi ciki, shi kam khalisatun, halal ne ke babbe li zukurina ga mazajenmu. Idan sun yi ciki, mazanmu suna iya cin wannan ɗa na cikin. Amma wa muharramun ala azwajina, shi ma an haramta shi akan mata, ba sa ci. Ai an nisa'i.
Wa in yakun maitatan, idan kuma mushe ne, abin cikin ya mutu, bin nasbi wa taskiril fili, fili kuma aka yi shi muzakkari, aka ce yakon, ba ce takon ba. Wa quri'a bir raf'i, ana karanta maitatun, wa ta'nisul fil, fili kuma mai da shi mu'annasi, wa in takun maitatun fahum fihi shuraka'u. Idan ko uwar ta mutu da jan tayi na ciki, ko kuma sun kace yadda za su ci da ɗan tayin a ciki, to nan kuma sai su zamo shuraka'u, da maza da mata duk suna da rabo, kowa zai ci. Sai nan ma Allah ya ce musu sayajzihimullahu wasfahum, sannu Allah zai saka musu da wannan sifantawa, bitahlili wat tahrimi, na halattarwa da haramtarwa da suka yi. Allah zai ba su jaza'ahu, sakayya irin nasa, irin na wanda ya kirkiro halatta haram da haramta halal. Innahu hakimun fi sun'ihi, Allah mai hikima ne a wajen aikinsa, alimun bi khalqihi, masani ga halittansa kuma, duk abin da bayinsa suka aikata ya sani, ba sai an gaya masa ba. Wa li ajli hikmatihi wa ilmihi, saboda hikimar Allah da ilminsa, la yadruku jaza'ahum, ba zai bar sakayyansu ba. Allazi huwa min muqtadiyatil hikma, sakayyar da take tana cikin abubuwan da hikima ta hukunta, inda babu hikima ba za a gane ba balle a hukunta su. To hikima tana nan, in ka yi hukunci da ba daidai ba, to Allah ya san me kai sai ya hukunta ka daidai da abin da hukuncinka ya tattara. Da shi ne wannan ma. Sai me? Sun ma ba za mu tsaya ba ne? To, aya ɗaya? Ya ba aya ɗaya ba dai. Inda aya biyu dai. Ga wannan, ga wannan. Ko sharhi ne ba? Kalas. Bismillah.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم.
Allazina kafaru, waɗanda suka kafurta, bitakfifi, haka ne ko? Allazina qatalu auladahum, waɗanda suka kashe ƴaƴansu maza, bilwadi, da bunnewa, qad kasira, sun taɓe, ba su da rabo a wajen Allah. Ay dafniha fi turabi wa hiya hayyatun, su binne ƴa diya da ranta a cikin ƙasa, wannari, da kuma soke maza, su kuma a yanka su. Ay nahril auladi zukuri nazaran, ta hanyar bakance ko kuma alwashi. Suna yin haka safahan, don wauta, shine jahilci, bin ghairi ilmin, ba da ilmi suke wannan abin ba, sukan yi shi ne da rashin basira. Wa harramu ma razaqahumullahu, suka haramta abin da Allah ya arzukta su na dabbobi, su ci su sha nononsa su ɗora kayansu, sai suka haramta wa kansu, iftira'an alallahi, don ƙaga ma Allah ƙarya abin da bai ce ba. Mimma zukira min aksamil an'ami almuharramati bi anwa'i tahrim, wato sun kirkiro waɗannan kasusuwa na dabbobi da aka haramta su da nau'i daban-daban na haramtarwa. Qad dallu ani ɗariq, sun ɓata, sun bar tafarki almustaqimi, miƙaƙƙen tafarki. Wa ma kanu muhtadina, ba su zama masu shiriya ba, ma'ana sun bar tafarkin shiriya.
Ma kanu mutadina ila alhaqqi ba'da dalalihim, bayan batansu, takidun lima qablahu. To a nan a can baya akwai lamba ta biyu, akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, duk suna da amfaninsu. Amma dai ta biyun ita take tare da wannan wa'adul banat, ita ce ta kawo ayoyi akan yadda lamuran abun yake da irin alkawarin da Allah ya musu ranar alkiyama. Wa izal ma'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat, da kuma kazalika zayyana likasiri minal mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum liyurduhum, zuwa ƙarshen ayan da muka karanta. Wa fil hadisi allazi akhrajahu Muslim fi sahihihi qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, laqad hamamtu an anha anil ghilati. Ko annabi shi yayi nufi zai hana gila. Fa nazartu fi Rum wa Faris fa idza yaghiluna auladahum, suna yin gila ga jajansu, sannan in sun yi fala yadurru auladahum zalika shay'an, kuma gila ba zai cutar da jajansu da komai ba. Shine ma'ana idan an ɗa yana shan nono ana kuma haɗuwa da uwarsa, shine ake maganan gila. To annabi ya so ya hana, sai ya ga Ruma da Farisa suna yi ba tare da abin ya cutar da jajansu ba. Haka ne ko? Sun masaluhu anil azli, sannan sahabbai suka tambaye shi yin azalu, dan mutum yana haɗuwa da iyalinsa kada ya zubar da mani ya farjinta, ya zare mani ya zubar a waje. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce musu, zalikal wa'dul khafiyyu, wannan kuma shine bunne jaja boyayye wanda ba fito da shi a fili ba. Shi ma idan mutum ya yi azalu to kamar ya yi kisan kai ne, kamar wanda suke kashe jaja da aka an haife su, to haka wanda baya so ya haifu da mata sai kullum yake azalu yana zubar da maniyinsa a waje, to nan ma wato kaman kashe jajan ne a ɓoye. Sai na wannan sabata fil hadisi allazi akhrajahu al-Bukhari, yana cikin darasin mu ko? To allazi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim an Abdullahi qala, an Abdullahi qala rajulun ya Rasulallahi, wani mutum ya tambayi annabi, ayyu zambi akbaru inda Allah, wani zunubi ne yafi girma a wajen Allah? Kala, sai annabi ya ce masa, an tad'uwa lillahi niddan, ka kira kishiya ga Allah, ka ce masa yana da abokin tarayya, alhali wa huwa khalaqaka, shine ya halice ka. Kala summa ayyu, ya ce to bayan wannan fa sai me? Sai annabi ya ce masa, summa an taktula waladaka makafata an yad'ama ma'aka, ka kashe ɗanka don gudun kada ya girma ya zama yana cin abinci da kai, ka rasa abin da za ka ciyar da shi. Kala sai mutumin ya sake cewa, summa ayyu, sai me? Sai annabi ya ce masa, an tasniya halilata jarika, ka yi zina da matar makwabcinka, shine na uku. To bayan annabi ya yi masa fatawa da irin basira da hazaƙa irin ta annabci, fa'anzalallahu tasdiqaha, sai Allah ya sauko da gaskata wannan fatawar. Sai ya ce, wallazina yad'una ma'allahi ilahan akara, wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznuna wa man yaf'al zalika yalqa asaman yudha'af lahu al-azab. Ya ka sauko da wannan aya. Gashan baya ko kuma ba a baya ba, a nan gaba kenan akwai wata matsala wanda ta shafi kashe ƴaƴa.
Wato wani mutum ne kullum in ya zo sai Annabi ya gan shi yana cikin bashin rai da baƙin ciki azume. Kullum ya zauna gaban Annabi, sai ya kalle shi zai ga baƙin ciki da bashin rai. Abin yayi yawa, Annabi ya tambaye shi, ya ce, kai kam me yasa kullum kana cikin baƙin ciki azume, fiskanka a ɗaure? Ya ce, wani aiki ne na aikata tun ban musulunta ba, shi ya hana ni jin farin ciki tun da nake. Annabi ya ce masa, menene? Sai ce, abin da ya faru, mun haifi jaja kaza kaza zuwa kaza, sai muka yi alkawari mun haifi maza, sun dai haifi ɗiya, majiye kisa tun da tana gefe, sun haifi ɗiya, amma shi da matarsa tun da aka yi ciki suka yi alkawari, matar ta roƙe shi ta ce, idan muka haifi wannan, in namiji ne ko mace ce, to kada ka kashe mana ita, ka kula da ita, mu girmar da ita, kar mu binne ta da ranta. Shi ma ya alkawari, suka ɗauki alkawari, suka yi ta renonta, ta renonta har ta girma, har ta balaga, ta kai lokacin aure. Ya ce, to bayan mun yi wannan alkawari da uwar yarinya, to sai wata rana ce mata, ina so in tafi da ita wurin dangi mu kai ziyara. Ita uwa ta ji daɗi, ta sako mata kayayyaki masu kyau sabbi, da jin daɗi mijinta zai tafi da ita wajen dangi a ziyarci dangi. To da suna cikin tafiya, sai suka zo tsakiyan daji, sai suka tarar da wasu rijiyoyi, rijiya mai zurfi. Sai ya lega a rijiyar, sai ransa ya ce, to ka jefa yarinyar a ciki. Sai ya kama ta zai jefa ta, ta roƙe shi da roƙo a zamaninsu, sai ji tausayinta ya sake. Daga baya sake suka yi haka da ita, da ya kada ita, sai zura kanta a cikin rijiya. Ya ƙara da ki har ya daina jin ƙara, daina jin komai, ya tabbatar ta mutu. Ce to wannan abu shi ya zauna masa a zuciya, ya yi tunanin abin. Annabi ce, da Allah ya yarda mini in kama wanda irin wannan aiki daga nan duniya na hukunta shi, da sai kwantar da kai kan dutse, mu ɗauko dutse na biyu babba mu niƙe dutse. Ni zan yi wannan nuna da Allah ya bani izinin yin haka. Saboda abin ya kai bashin rai ga Annabi. Da ko dai abin ya ba Annabi haushi kawai ya tsaya a nan, an bar shi a duhu, to mai sharhin dai bai tura gaba ba, amma wannan sharhi saboda haka wato an cige zamani irin wanda aka yi abubuwan da suka saba wa hankali, suka saba basira da tunanin ɗan adam. To ba a yin wancan irin wancan na da. Yanzu furci ba da yin wasu abubuwa, mutum yana iya ɗaukan bindiga ya harbi ƴaƴansa da matansa, ya harbi kansa ma, a gama gaba ɗaya. Dan ma sun bambanta da nau'i na azabtarwa. To saboda haka idan mutum ya buɗe idonsa ya ga yana musulmi, To ni'imar da duk ake ba wanda ya zo duniya an gama. Bayanan da nake son ɗan fara faɗi kaɗan a ciki, don mun fara hakan. To idan mun ƙara sai mu gode wa Allah. Mun fara tafsiri a gidajenmu, amma mun zo mun ƙarasa a masallatinmu kamar yadda muka saba. Wannan ma wata ni'ima ce daga sun fara a gidajensu, a gidajensu. Wasu kuma wannan daman ku yi a gidajenku ma ba samu ba. Mun fara sallah na cikin azumi a gidaje, babu jam'i na tarawihi. To da yake musulunci dama addini ne da baya kulle ƙofa ya sa sakata, ko da ba a yi jam'i ba ana yin tarawihi. Wanda yake da tunanin yi dama bai fasa ba ko rana ɗaya, ɗaiɗaitattun ana yi. Ta saboda haka musulunci kullum wannan ƙofa ta toshe, to sai a buɗe wannan. Sannan kuma shi addinin musulunci shi takuruwa ba zai hana shi ci gaba ba. Lokacin da wata takura ta zo, sai addini kuma ya samu ci gaba ta wurin. Yanzu misali, takuruwar da muke ciki ta jawo wani alkhairi. Da masallatai uku ne muke sallan idi, to bana masallatai takwas muke, tara za a yi sallan idi. Taran nan kam duk an samu karuwa ne a sanadin wannan takuruwar. Kuma ƙarinsu bai zama laifi ba, bai zama illa ba, kuma al'ummar za su amfana da wannan ƙarin, zai ƙara al'umma sauƙi. Kuma wasu zai zama sanadin halartar su idi ma gaba ɗaya ba taɓa zuwa ba, kamar matasa saffa wanda in idin ya musu nisa ba za su je ba, to wannan zai zama sanadi za su dinga zuwa. Da duk waɗannan hanyoyi ne wanda musulunci yana ƙaruwa da su. Kuma an ƙara buɗe masallatan juma'a wanda da ana tunanin a buɗe, to takuruwa da aka yi, da aka ce a koma masallatai, aka ce to a raba, a rage cunkoso, a ƙara masallatai. To kaga nan ma hikima ce ta addinin musulunci zai ƙaru da ita. Sannan kama wasu ƙasashe na Turai wanda baka isa ka yi wa'azi a rufe gidan giya ba, sanadin wannan corona an rufe gidajen giya, an rufe gidajen karuwai, barnace-barnace, wuraren da ake kwana ana kide-kide da raye-raye an daina don tsoron corona. To kun ga nan ma ta wani wurin, wani ɓangaren musulunci ya samu an wanke shi, masa kwaskwarima, an gyara shi. Inda ba wannan ɗin ba ne, ba mai hanawa. To akwai irinsu da dama. Sai ka ga inda duk aka takura, takurawar da ba za ta haramta muku abin gaba ɗaya kwata-kwata ba. To a inda ma kuma za ta takura a rasa koman. Mu idan muka duba a nan jihar tamu ta Gombe, abin bai ɗau lokaci ba. Juma'a dai guda uku ne rak, Allah bai sa mu yi ba sanadin takura. To nan Bauchi jiya wani ya ce juma'a da ta shige tara ne, yau na 10 ne. Kaduna sama da wata 2 ba a juma'a, ba a jam'i. To kaga ya bambanta da namu na Gombe.
Mu Juma'a uku ne rak, ba zai daidai da Juma'a tara ba ko 10. Haka ba zai daidai da Juma'a na wajen wata 2 zuwa da rabi ba. To nan ma sai mu gode wa Allah subhanahu wataala, mu kan koma cikin rayuwarmu kuma, cikin rayuwarmu kuma mu ƙara fahimtar, domin komi aka yi za a ga akwai wata hikima ko wata maslaha ko wani dalili da ya jawo hakan ya faru. Me ya jawo Kaduna yau sama da wata 2 ba jam'i, ba juma'a, ba komi? Takuruwar kuma dare da rana an tsare mutane. Me yasa? Da wasu wurare da dama da dare kana zaune a gida, da rana ma kana zaune. In an sassauta, a sassauta kwana 2 3, a sake rufewa. Menene dalili za ku gane? Don dai duka sunan corona ne aka rufe, da sunanta aka yi bismillah aka yi wannan hukunci. To me yasa ya bambanta? Ya bambanta ne ta bambancin shugabannin jihohi, gwamnonin jihohi da jami'an tsaro, 'yan sanda da SS, basirarsu da kishinsu ga al'umma da kyakkyawan tunaninsu da dogaruwansu da Allah ya bambanta da waɗancan. Su waɗannan namu sukan saurari juna da mu, sukan fahimci juna da malamai addini, sukan fahimci juna da dattawa. Waɗancan kuma ba sa ma tunani akwai wannan. Shi yasa idin nan da za mu yi gobe su ba su da shi. Mu kuma jami'an tsaro sun aiko wa duk kowace ƙungiya, wuri nawa ne kuke da shi na sallan idi gobe? Ka zama gata, ba wai za a hana ka idin ba, a'a, wuri nawa ka shirya za ka yi idi? Mu mun tura, shugaba ya tura musu, shugaban Salisu ya tura nan Gombe kadai muna da wuri tara, kuma duk za a je a kula da wuri a gan shi. Kun ga dole mu yaba wanda muke raye da su, mu yaba basirarsu da fasahansu da hankalinsu da kishin addininsu. Ko ba daidai ba ne? Ko daidai ne mu bari duka ɗaya ne da namu da nasu? To, saboda haka mu muna godewa gwamnar jiharmu da gwamnatinsa gaba ɗaya da jami'an tsaronsa gaba ɗaya. Muna gode musu da kyakkyawan fahimta da fasaha wanda take daidai da irin tamu. Mun zauna da su, mun ba su shawara, sun yadda. Allah ya saka musu da alkhairi, ya yalwata mana irinsu, ya sa su gama lafiya, ya kuma ƙara musu basira. Damuwoyi duka da aka sa gaba Allah ya yi mana. Saboda haka an gama karatu, gobe za a je idi. Ana so mu ma mu zama masu fasaha yadda suka zamo masu fasaha. Likitoci da jami'an tsaro da gwamnati, irin hasashen da ake gaya musu, abin da duniya ne ta ƙirƙiro shi gaba ɗaya take yinsa, ba jiha ɗaya ba ne. Abinda su suke tunani, abinda zai daƙile wannan ciwo ko zai rage yaɗuwarsa, abun nan yana ciki. Aka sa wanke hannu da ruwan sabulu ko kuma wani ruwa da aka haɗa shi da wani sinadari, da kuma sa kyalle in jama'a za su taru, da ɗan yi rata kaɗan. Mu ma mu kamanta, mu yi gwargwadon iyawanmu. Idan ka zo bakin ƙofa an baka ruwa ka wanke hannu, don Allah kar ka ƙi, ka miƙa hannunka. In ɗan agaji ne ya miƙa maka, in wani ne jami'i ya miƙa maka, ka wanke hannunka. Ina laifi ne in ka wanke hannunka sau 10 a wuni? Babu ai.
Idan ba don tsoron corona ba, wa zai sayi abun ya baka kyauta ma don ka wanke? To ya saya kyauta ya ce zo ka wanke, ka yadda ka wanke. Idan ka bijire ka nuna aikin banza ne, to Allah yana iya jarabanka. Allah zai jarabe ka, ce to ba maganan banza ba ne. Saboda haka kada mu yi amfani da jafa'i da kuma gazalci da izgilanci da abin da ya shafi asbabai wanda ake magana a yi su wajen tarurruka. Mu yi jimma da ta shige ma mun wanke hannu, yau ma inda muka sallah ba nan ba ne, an ba mu wanke hannu. Duk inda ka je ka wanke hannu, ka bai wa ƴan uwanka musulmi haɗin kai. Saboda haka mu yi wannan. Shari'a tana son ka zama haziki, ba mai gole mutane ba ne, ba mai nuna isa ba ne, ba mai nuna na shige nan ba ne. Karka shige nan, gobe a samu fitsari, ka zuguna bai fito ba, ka sake zuguna bai fito ba, ka je za ka tafi wajen dokta. Nan kam za ka je wurin dokta ko? Da wanda ya tsuguna ba su fito ba, ya tashi ya miƙe, ya zaga awa ɗaya ya sake dawowa ba su fito ba, ya sake koma. To sai tafiya likita ko? Kana neman fitsari su fito. Likita ne zai fitar da su, ka yadda ko? Mata ta zo naƙuda, an zauna, an yi nici, an juya, an kada. Sai wa? Sai likita. To don Allah kada rena likita. Eh, shi ne dama aka ce wagna bi jahalika in jafauta mu'alliman. In ka rena malami, ka zauna da jahilcinka. Wagna bida'ika in jafauta dabiba. In ka rena malami, likita kuma, ka zauna da ciwonka. Ka duba ciwo da tsutsa da komi, yana ɗoyi yana komi, likita ya zo ya wanke maka tattas, ya zuba maka magani, ɗaure maka. Wannan maƙiyinka kenan? Ai ba maƙiyinka ba ne. Dokta ai masoyinka ne. Wani ko ɗansa ba zai iya yi masa wannan ba saboda ƙyama. Da saboda haka mu zama wayayyu, kuma dama ƴan Izala wayayyu ne. In ka ga wanda bai waye ba, to ɗaya ɗaya ne, ɗaya ɗaya ne. Don haka ɗaya ɗayan kuma su ma kullum suna ƙara wayewa. Saboda haka mu zama wayayyu. Duk wanda ya miƙa maka abun wanke hannu, ka buge hannunsa ka shige, to fa ya gama haɗuwa da wawa kam, ba sai ya tambaya ba. To kar ka yarda ka zama wawa, kuma ba wani ya bashi labari ba, gani a idanunsa ya yi. Saboda haka mu tsaya a nan, mu kuma gode wa Allah wanda ya ba mu wannan sauƙi, wannan ni'ima da dai sauransu. To sai masu jawabi masu biyowa. Da alƙali Amma Adama biyar mana da wasu jawabai. To, bismillah, tafaddal. Akwai takardu ko? To bismillah, kaddamar da su kaɗan. To, to fara da na Qur'ani. Kai naka, kai na Qur'ani ka ɗaya. Ga wasu suna da shi ɗaya ko shi ne? Shi ne ko? To bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka sa shi a wuya. Na za a ba da Qur'anai ko? To. Wadawa. Wadawa za a ba? Akwai Hawwa'u Ahmad da Abdul Malik.
Sai wani.
Da Hawwa'u? Hawwa'u Abdullahi, waye wakili? Da Abdullahi, bismillah.
Biyu ne ko ɗaya?
Na. Akwai me? Idris. Qur'ani ko? To, ɗalibin markaz ne.
Na'am. Na'am. Sai wa? Na'am. To bismillah. Ya zo? To. Sai gaba. Na'am. Na'am. Ya kare? To Allah saka ma wanda suka zo da Qur'anin nan. To Allah saka musu alkhairi ya biya musu bukatunsu